Farko a cikin ismi na farko.
Fi sana'illahi ta'ala alaihi wa izharihi azima qadarihi ladaihi.
Azima qadarihi ladaihi, a cikin yaban nan na Ubangiji maɗaukaki da ya a gare shi da bayyana wasa girman alƙadarinsa ladaihi nan gaba gare shi. Kai sani,
Ilam anna fi kitabillahi al-azizi
haƙiƙa a cikin littafin Ubangiji mabuwayi akwai ayoyi masu yawa masu fasa masu bayyanawa
ayatin kasiratan mubsihatan bi jamili zikril Mustafa sallallahu alaihi wa sallama.
da kyakkyawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana akwai ayoyi a Ƙur'ani da yawa da suka fito da ambaton annabi, ko ka ce jimillar yaba annabi masu yawa a cikin Ƙur'ani.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Wa adda mahasinihi
Da kuma ƙidanye kyautayinsa da girmama lamarinsa da watan wihi ƙadirihi, afwan, watan wihi ƙadirihi, da kuma nuni zuwa alƙadarin manzo Allah.
wa ta'zima amrihi wa tanwihi qadarihi wa tanwihi qadarihi. Itamudna minha
Minha, mun dogara minha bisa wannan ayoyi
ala ma zahara ma'anahu.
absa abin da ma'anarsa ta bayyana a fili, ba mu ɗau ayoyi mutashabihai ba ko ayoyin da suke da ihtimalatu.
Na'am. Wa bana fahawahu.
Kuma ƙanshinsa ya bayyana, ma'anar fahawawu cikakkiyar ma'anarsa ta fili da an ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kai ka san babu tawili da manzon Allah ake.
Na'am. Wa jama'ana zalika fi asharati fusulin.
A ɗan ƙara, a ɗan ƙara mana bayani tsakanin ihtimali da wannan
Ina kenan?
To wato muka tattara wannan a cikin
Wannan da wa na
mutashabihat da ihtimali.
a tsaya. Daga ina kenan? Wa'adda mahasinihi
a ainihin ba
Ai bayani
nan
shi bayanin
ma'ana
wa bana
da
ai
fahawahu ko alama zahara ma'anahu
kuma ƙanshinsa ya bai bisa abin da ma'anarsa ta bayyana, kuma ƙanshinsa ya bayyana.
wa bana fahawahu wa jama'an to
Waje ma'ana zalika muka tattara wannan a fasalai 10.
fi asharati fusulin. Yawwa, alfasalul awwalu fi ma ja'a min zalika maji'ul madai.
Fasali na farko, min zalika, cikin abin da ya zo min zalika daga wannan bayani da muka yi na yabo da Allah yake wa annabi da kansa, maji almadahi, mazuwan nan ta yabo, wasana'i da yabo,
Na'am. Na'am. Wa sana'ihi wa ta'adadil mahasini
da kuma ƙidan ya kyautayi,
ka qaulihi ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum al-ayata.
kamar faɗinsa maɗaukaki, rasulun min anfusikum al'ayata. Zai tafsirinta.
Qala Sarmaqandi.
Malam Nasiru wato ɗan Abdullahi Samarkandi, ba Abul Laisi, ana ce ma Abul Laisi, amma wannan alfaqihu zahidu
Samarkand.
Na'am.
mai Tanbihul Gafilina, shekara ta 373 ya rasu shi wannan, ba wancan ba.
Na'am. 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 Wa qara'a ba'aruhum min anfusikum
Shashin malamai sun karanta wannan aya min anfa sakum, min anfasikum, anfa sikum bi fatayil fa'i, min anfasikum da bi fatayil fa'i da yi wa faɗin fataha,
min anfusakum min anfusikum min anfusakum bi fatahil fa'i min anfusakum min anfasikum. Maimakon anfusu sai ya zama anfasu.
anfasu, zai bayani. Wa qira'atu
Bi fatahil fa'i wa qira'ati jamhuri bi dammi.
bidammi, amma qira'ar jamhurin malamai bidammi da rufu'a ce, ba shazza ba ce, saboda sayyidatuna Fadima
Waccan shaza ce kenan.
Alaihi salam
Radiyallahu anha.
da Nana Aisha suna karanta Ƙur'ani da min
sun
Wane mutum, ita ce ma mashahuriya.
anfasakum. Haka ba ta zama shazza ba.
Qala al-faqih al-qali Abul Fadali.
Ba ma mashhuriya, mutawatira.
Yawwa, yawwa. To alƙafaqi wal qadi Abul Fadli waffaqahu Allah ta'ala, zai yi bayanin wannan ayar.
Wallahu ta'ala a'lama Allahu ta'ala al-mu'minina wal araba wa ahla makkata.
Shin a alamallahu ta'ala muminina, shin Allah yana sanar da muminai ne awil araba?
Na istim abun istifhami ne.
Istifhami ne, ko Laraba Allah yake ƙwanƙwasa wa ahla makkata ko ‘yan Makka, faɗinsa me laƙar ja'akum kum ɗin nan min anfusikum,
Na'am. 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 Aw min
Kum
daga cikinku.
anfasakum.
To shin ana nufin min anfusikum daga cikinku ku muminai,
damirin mm.
Na'am.
ko daga cikinku ku Larabawa, ko daga cikinku ahlu Makka, au
Mutanen Makka. Na'am. Aw jami'an nas ala itilafil mufassirina.
ko ma ga baki ɗayan mutane, alaktilafil mufassirina, A bisa saɓanin malaman tafsiri cewa manil muwajahu bi hazal kiɗabi, wane ne abun fuskanta da wannan zancen da aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum?
Na'am. Na'am.
To wannan kum ɗin
Annahu ba'asa fihim rasulan.
Cewa ya aiko manzo a cikinsu.
Na'am. Min anfusihim.
Daga cikinsu.
Ya'rifunahu.
Sun san shi, sun san nasabarsa, sun san asalinsa.
Na'am. Wa yatahaqqaquna makanahu.
Kuma suna tabbatar da makanahu, matsayinsa da kuma mahaifarsa, da cewa ba ƙuraishi ne.
Na'am. Wa ya'lamuna sidqahu wa amanatahu.
Sidqahu, kuma sun san gaskiyarsa da amanarsa.
Wala yattahimunahu bil kazibi.
Bil kazibi. Don haka ba sa zarginsa bil kazibi da sarefa. Shi sarefa a haƙƙinmu shi ne muke cewa ƙarya.
Na'am.
To amma ta'adduban li janibin rasuli sai a ce sarefa ko
Sallallahu alaihi
Da kuskure kenan sai mu ce kuskure.
shurarren zance ko kuskure.
Na'am. Wa yatahaqqaquna makanahu.
Wa tarkin nasihati lahum, kuma ba za su zarge shi da rashin yi musu nasiha ba, domin ya yi ta bibiyar su yana nuna musu Allah da imani da shi.
Na'am. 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 Likaunihi minhum.
Domin kasancewarsa daga cikinsu.
Wa annahu lam takun fil arabi qabilan illa walaha illa walaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wiladatun aw qarabatun.
Arabi ƙabilatun, cewa babu wata ƙabila a cikin sallama wiladatun au qarabatun, babu wata ƙabila a cikin Larabawa face tana da wiladatun, haifefeniya, au qarabatun, ko kusanci da manzon Allah.
Ko kusanci.
Duk ƙabilun nan na Quraishu manya suna da alaƙa da annabi, sai dai ƙabila ɗaya ta ce ƙabilar Bahila.
Na'am. Na'am.
Abun mamaki a irin abu na Allah sai ya tsarkake nasabar daga Bahila. Ita Bahila wata ƙabila ce mai ƙasƙanci, tana da ƙasƙanci a cikin Larabawa.
Ba ta da kyau kenan.
Har ma wani balaraban ƙauye an ce Allah ya sa ka aljanna kuma ka tashi a ƙabilar Bahila, an ce sai jinkirta bai ce amin ba.
Subhanallah.
Subhanallah.
Eh, saboda munin da ƙasƙancin ƙabila.
Subhanallah.
To Allah sai ya tsare Sayyidina Rasulullahi.
Manzo Allah ba wilada ba ƙaraba.
Eh, eh.
Kaga ai daga kaman mubahala ma ta samo suna bahila. Wa
Alaikum salam.
To,
huwa inda bin Abbas wa gairihi ma'ana qaulihi ta'ala illa al-mawaddata fil qurbi.
ma'anar ƙaulihi ta'ala illal mawaddata fil qurbi, a gun ɗan Abbasu da waninsa, wannan shine ma'anar faɗin Allah, qul la as'alukum alaihi ajra. Allah ya ce ka gaya musu bana neman komai a gunku ko ku biya ni ala tabligi, a bisa isar da wannan manzanci, abin da kaɗai ake nema a gunku illal mawaddata fil qurba, ku yi soyayya a cikin makusanta manzan Allah,
Na'am. Soyayya annabi.
Sallallahu
ku kenan jikokin annabi.
alaihi.
Ba yadda za a yi mutum ya samu annabi bai so annabi da iyalansa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Isa ka ga ya ce hubbi nabiyukum wa hubbi ali baiti,
Ahli baiti.
Na'am.
sai ya ce wa qira'atul qur'an.
Na'am.
Sai da ya fara gabatar da sansa, sai ya gabatar da san Ahlul Baiti, sai kuma ya gabatar da karatun qur'ani.
San manzo Allah. Gaskiya ne.
Na'am.
Da haka manzo Allah ya ce ka gaya musu ba abin da za su yi su biya ka a bisa isar da saƙo, abu ɗaya za su yi su kwatanta su ƙaunaci iyalan gidanka.
La haula wala quwwata. La haula wala quwwata illa billah.
Da haka wajibi ne martaba, amin,
Allah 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 ka ba mu ikon san su.
Amin, amin sharaf.
martaba iyalin annabi
Amin.
Gaskiya ne.
da daraja su da ganin su mafi ɗaukakar mutane.
Allah ka ƙara mana ƙaunarsu.
Amin, amin.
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 Wa kaun na'am.
Shi yasa ka ga a rashin sani ne da mutum zai zo gifta shi da ɗan wani sarki a wannan al'ummar tamu, sai a yi ta kallonsa ana ganin ya wuce da mai alfarma.
Gaskiya ne.
Amma da zai wuce da jikan annabi, saboda mu mun zama 'yan duniya ba mu san me muke ba.
Wallahi.
Wato gaskiya muna cikin hatsari saboda 'yan duniya muka zama, mun zama 'yan duniya malam.
Ba ka nan ake ba da labarin Baba Shehu ba? Ba na aka ba da labarin Baba Shehu bakin
Wallahi.
Abul
ruwa ba ya zo
Na
Usman baƙin ruwa.
taro sai ya ji an ce da wani Sharif, Sharif tashi ka ba malam guri. Daga nan ya fara zazzaɓi har ya koma gida yana rashin lafiya.
Subhanallah. Ƙwarai kuwa.
La ilaha illallah.
Baba Shehu bakin ruwa baka san shi ba man Salisu.
Eh, na riski, eh,
Matafiyi.
Ai sosai kuwa ɗan Ahlul Bait.
Abba.
na ji shi a gun Shehu.
Ya ce haka al'umma ta lalace.
To tun da ya fa daga nan zazzaɓi ya kama shi. Taron da bai cika zama ba ya ƙarasa zama ba ya bar gun.
Mm.
Sharu tashi ka ba malam guri.
La ilaha illallah.
Shehi, shehi, ya ba shehi.
Shikenan ya ko shehi tashi ka ba sai ya kama zazzaɓi.
Mm. Haka ne.
La ilaha, Kaji wanda suka san girman annabi.
Eh.
Ce yanzu a jika annabi za a ce ya tashi saboda wani shehi.
Wai tashi.
Wa kaunihi min asharafihim wa arfa'ihim
Haka al'umma ta lalace.
Haka ne.
wa afdalihim ala qira'atil fatay hazihi nihayatul madai.
Kuma kasancewar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam min ashrafihim, kaga wannan duk tafsirin da aka yi min anfusikum a qira'atul kasra a damma kai min anfusikum.
Min asharafihim. Min anfusikum.
To kasancewar manzo Allah shine mafi a'a yanzu kuma zai fassara a qira'atul fatahi min
Duk ita ake. An ta anfasahu.
Min
anfa Ai anfasu mafi tsada.
Min anfasahu. Anfasu mafi tsada.
Laraba suna cewa shay'un nafisun, abu mai daraja. To kasancewarsa mafi ɗaukakar su,
Wa arfa'ahum wa arfa'ihim
mafi ƙololuwarsu, mafificinsu
wa afdalihim ala qira'atil fatay hazihi nihayatul madahi.
afsa ƙira'ar fataha. To wannan fa makura ce ta yabo.
Subhanallah. Summa wasafahu
Bi ausafin hamidatin sannan Allah ya siffata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofi hamidatin kyawawa.
ba'adu bi awsafil hamidati wa asana alaihi bi mahamidin kasiratin
Ya yawaita yabo a gare shi da godiyoyi da ababen yabawa masu yawa.
Min harsihi ala min hirsihi ala hidayatihim.
Min hirsihi na daga kwaɗayin manzo Allah afsa su shirya su bayi. Kaga ai da yace haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikin ku ba daga mala'iku ba ko aljanu. To harisin alaikum shine min hirsihi, ai mai kwaɗayi ne akan ala hidayatihim afsa shirya su.
Na'am. Na'am, harisun alaikum.
Manzo Allah yana kwaɗayi ya ga duk mun shirya da shirya su da musulunta su yu'unituhum Kuma hakanan ma'aiki wato azizun alaihi
Wa rushidihim wa islamihim wa shiddatu ma yu'anituhum.
Na'am.
ma anittum, duk abin da zai ba wa halitta wahala, to wannan abin yana yin nauyi a gum annabi, yana yi masa tsanani.
Ma yu'anituhum.
Wa shiddatu ma yu'unituhum, da tsananin abin da zai ba su wahala su bayi, annabi baya son wannan.
Allahu akbar.
Wa yadurru bihi da abin da zai cutar da su a duniyar su da laya, shine ma'anar azizun alaihi ma anittum.
Wa yadurru bihim fi dunyahum wa ukhrahum. Wa izzatihi alaihi wa ra'afatihi wa rahmatihi bi mu'minihim.
Wa izzati da kuma zafin abin ba na buwaya ba ne.
Wa azzati ne ko fataha ya sa
Wahalar abin a gare shi.
Azzatihi alaihi wa ra'afatihi wa rahmatihi
bi muminihim. Kuma ya ci gaba da Allah ya ci gaba da siffa annabi wanda yake taushin rahamarsa da jin kansa, wato bi muminihim ga muminansu, tunda Allah ya ce bil muminina ra'ufun rahimun, to shine ke fassara.
Na'am. Na'am. Na'am, wannan azzatihim ne jin nauyin abu. Na'am.
To sai ya ce wa ra'afati wa rahmati bi muminihim, shine bil muminina ra'ufun rahim.
Na'am. Ra'ufur qala ba'aruhum adahu
Shashin malamai ya ce ismaini min asma'ihi, Allah ya ba manzo Allah sunaye guda biyu daga sunayensa.
ra'ufur rahim. Na'am, ra'ufur
Kai banda annabuwa ka taɓa ji?
Allahu.
Allah ya ɗau sunansa na ra'ufu. Da ka dinne da awarwai
Sunaye manya.
Saka da alkhairi.
zai cire annabi daga jikin Allah saboda kare tauhidi, to bai karanta Qur'ani ba kenan.
Gaskiya ne.
Maulan mu Shehu Tijjani yana cewa duk wanda ka kalla sai ka ce man Rahim
Radiyallahu ta'ala.
Na'am.
bayan sunansa Abdulrahim, sai ka ce Rahim ko ka ce Ra'uf ko Rahman, kuma kana sane, to wannan zai bayi zuwa kafirci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma sanda ka faɗa manzon Allah shi kuma, to kuma kai lada za a baka.
La hawla wala quwwata illa
Madalla.
Za mu zo a gaba sai da Allah ya ara masa sunayensa wajen
Muna godiya.
Na'am.
33.
Na'am.
Suna ne na Allah da yake kansu, amma sai da ya ara manzon Allah.
La hawla wala Wa misluhu fi ayatil ukhra
Sallallahu alaihi wasallam.
Misalin da Allah ya yi alaƙar ja'akum ya yi ta a wata ayar daban, faɗinsa maɗaukaki manallahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min kalma anfusikum ɗinnan ka ganta ita ma min anfusihim.
qawluhu ta'ala laqad manna Allahu 'alal mu'minina fihim rasulan min anfusihim al-ayata min anfusihim al-ayata.
Har izuwa ƙarshen aya.
Wa fi ayatil ukhra huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum Al-ayata.
A wata ayar ummiyina rasulan minhum, Har izuwa ƙarshen aya.
Wa qawluhu ta'ala.
Da faɗinsa maɗaukaki.
Kama arsalna fikum rasulan Yawwa.
Fikum minkum. To dama mahallin shayin laqad ja'akum Wannan duk yana To yana ƙarfafa wancan aya.
Abin kun ɗin nan. Kun kun ake so ka gane. Minkum al-ayata. Wa ruya an Ali bin Abi Talibin
An karɓo daga Sayyidina Aliyu, ƙanin Annabi, wanda ya wafati shekara ta 40, ƙanin Annabi kenan.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Ali dan Abi Talib.
Kaninsa kuma ɗansa wanda ya rayu a gidansa.
Haka yake. Manzo Allah yana ji da shi.
Sallallahu alaihi wasallama fi qaulihi ta'ala Min anfusikum.
A cikin faɗinsa maɗaukaki. Min anfusikum.
Min anfu Kum.
Sikum. Ma'anar min anfusikum, in ji Sayyidina Ali.
Qala nasaban wa sihira.
Ya ce ai nasaba da kuma sukurtaka.
Aw hasaban laysa fi Wa hasaban laysa fi aba'i milladun Adama.
Wa hasaban. In aka ce hasabu Shine babban gida.
Na'am, hasaba.
Nasabu kuma nasaba.
Na'am.
Hasabu kuma nasaba, ko ka ce babban gidanci ake magana.
Na'am. Laysa fi aba'i min
Milladun Adama sifahun, ai babu zub da ruwan banza.
Kulluha nikahun.
Babu zub da ruwan banza min aba'i.
Tun daga can Shine hasaban ɗin nan, babban gida can na farko.
A cikin iyayena babu zub da ruwan banza tun daga Annabi Adamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kullu hanikahun.
Duk da aure ne.
Dukkan iyayen da suka haife ni aure ne.
Qala bin Kalbi.
Ibn Kalbi ya ce,
Katabtu lin nabi sallallahu alaihi wasallama 500 ummi.
Na rubuta mahaifiya guda 500 da suke a tsatsan nasabar manzon Allah nan daga kansa har izuwa kan Sayyidina Adamu.
La haula
Fama wajadtu fihinna sifa Ban samu zub da ruwan banza ba a ko ɗayansu.
Fama wajadtu fihinna Sepahan. Sepahan wala shay'an mimma
kana alayyil jahiliyatu ko kuma wani abu da jahiliya take kansa.
Haka yake.
To kaga wannan tsarkin nasaba ta manzon Allah
Ta isa mace 500 malam.
Wance ta haifi
Wance ta haifi wance ba.
To a ci gaba ne ko kuwa?
Mun kusa samun matsaya.
Wa an Wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma
Daga ɗan Abbasu. Hibrul ummati kenan.
Fi qawlihi ta'ala wa taqallubuka fi sajidin.
Hibrul umma. A In dai ka ji sahabbai sun ce ina malam, ai malam kenan.
Hibaru. Malamin
In dai sun ce ina malam, to Ibn Abbas ne.
Bujimi kenan.
Turjamanul Qur'an.
Qala
Ibn Abbas ya faɗi faɗin wata kallubaka fi sajidin.
man nabi Min nabiyin ila nabiyin.
Wata kallubaka fi sajidin da ciccir Allah, ma'ana wato fatokal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, da ciccirawarka a cikin masu sujada.
Wata kadina qallabuka fi sajidin. Shi yake Na'am.
Shine ka ji mai ɗan ɗarani ya ce najala aba'in kiramin wato sami'ina lil huda. Ka ji iyayen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ka ji fa ya zo nan gurin, to dama ɗan shege ne.
Amma wannan su ne ake kaiwa ake kaiwa wancan gurin.
Imamul Qurtubi ya kawo a muqaddima. A muqaddima Imamul Qurtubi ya kawo wani hadisi ƙarƙashin a'uzu.
Na'am.
A hadisin na Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala anhu.
Ƙarƙashin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
Da ya zo kan hadisin, sai hadisin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga shaidan ya zo, da ya zo zai tsine masa, sai ya ce bari in gaya ma wani abu ya Rasulullahi, yanzu ba za ka so duk wanda aka gan shi yana ƙinka, to da ni aka samar da maniyinsa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce taya?
In ji shaiɗan.
In ji shaidan. Sai ya ce duk wanda aka same shi yana ƙinka, to lokacin da iyayensa suka kusanci juna da ni a ciki.
Allah ka tsare mu. Yana gun.
Ka ji to abin da yake faru.
A yasa ka ga Turayim yana yi.
Tiramol ba dan shedani ne.
Dan shi.
Qala min nabiyyin
ila nabiyin hatta
aharastaka nabiyan.
To fa baka gushe ba kana jujjuyawa a cikin masu sujada daga wannan annabi zuwa wannan annabi zuwa wannan annabi hatta a karattuka nabiyan, har na fito da kai kana annabi.
Allah ya saka
Isa Malam Rabi, Allah ya ji kansa, ya ce da yawa daga annabawa Malam Rabiu Usman Baba, annabawa ne iyayensu, kuma dukkanin annaba Muhammadu na samansu, to shi iyayensa ya za a yi kiransu?
Qala Amin. Malam Rabi na kasuwar Kurmi. Oho.
Lam tazal
fi dama'iril kauni tukutaru lakal ummahatu wal aba'u.
Wa qala Jafar bin Muhammadin.
Ja'far Sadiku dan Muhammadul Baqiru Ɗan Ali ɗan Husaini ɗan Ali bin Abi Talib.
Zainul Abidin alaihimu salam.
Ai shi Sayyidina Ja'faru malamin Imamu Malik ne.
Gaskiya.
Eh, Ja'far Sadiq shekara ta 80 aka haife shi, shekarar da aka haifa Imamu Abu Hanifa. Kuma Sayyidina Ja'farin nan, in kana maganan nasaba, Allah ya haɗa mata ko'ina, saboda mahaifiyarsa Ummu Farwata bintil Qasim bin Muhammadin bin Abi
Na'am.
Bin Abi Bakr.
Bakar Siddiq, ita kuma mahaifiyarta Asma'u binta Abdurrahman
Radiyallahu anhu.
Bin Abi
bin Muhammad bin Abi Bakar Siddiq. Shi sa Sayyidina Ja'far yake cewa wulittu min Abi Bakarin marrataini.
Radiyallahu anhu. Madalla.
An haife ni ta hanya biyu ta Sayyidina Abubakar.
Radiyallahu anhu.
Sayyidina Ja'far kenan, Ja'far Sadiq, saboda gaskiyarsa ake mallakabi dan Muhammadul Baqir.
Radiyallahu anhu.
Shi kuma Sayyidina Muhammadul Baqir
Baƙir
Na'am.
shine wa ilimi tiyata, ai allazi baqqara uluma, shi wa ilimi tiyata. Dama ilimin na gidansu ne.
Abakariyu.
Allahu akbar.
Eh, na gidansu ne.
Alimallahu ta'ala ajaza halqihi min da'atihi an da'atihi fa'arrafahum bizalika.
Ajaza kalkihi Ubangiji an da'atihi. Ya ce Ubangiji ya san gajiyawar halittarsa an ɗa'atihi game da biyayyarsa.
Fa'arrafahum bizalika.
Sai Allah ya sanar da halitta cewa ba za ku iya bina ba.
Na'am.
Likai ya alamu la yanalu wa safawa min kidimatihi, don bayi su san cewa ba za su samu tatuwa ba daga yin bauta ga Ubangiji, ita ce kidimati.
Lamu annahum la yanaluna safawa min khidmatihi. Wa qama bainahu wa bainahum mahluqan min jinsihim fi suratil basa.
Eh, sai Allah sai Allah ya aiko makhalukan abin halitta, ya tsayar da abin halitta tsakaninsa da su min jinsihim a jinsinsu fi surata a sura.
Fi suratul basa. Albasahu min na'atihi
Eh, ma'ana aka aiko shi ba daga mala'iku ba.
Albasahu min na'atihi ra'afatan wa rahmatan.
Ra'afatawar sai Allah ya sanya masa tufafi daga na'atihi, daga siffan nan ta Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To kaga magana da ake faɗa ba dan annabi ba da ba za mu ba Allah ba.
Ya sa manzon Allah Haka yake.
Allah ma ya san ba za mu iya ba, shi yasa ya aiko shi.
Ai shine abin da Sayyidina Ja'far Sadiq yake faɗa.
Allah ya ƙara masa Eh, ai shine.
Allah ya sanya masa arra'afata, taushiwar rahamata da rama min na'ati daga siffarsa shi Allah.
War rahamata. Na'am. Wa arajahu ila al-khaliqi safiran sadiqan.
Safi ya aiko manzon Allah ilal kalki zuwa halitta safiran, yana ambasada sadiqan mai gaskiya.
Safiran. Waja'ala da'atuhu da'atuhu wa muwafiqatahu muwafiqatahu.
Ya sanya biyayya annabi ita ce biyayya gare shi, dacewa da annabi ita ce dacewa gare shi.
Wa qala ta'ala man yuddi'ir rasula faqad ada
Allah ta'ala ya ce haka Allah ya faɗa.
Wa qala ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah ya ce illa rahmatan lil alamin.
Qala Abubakar Muhammad bin Dahir zayyana Allah ta'ala Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama bi zinatir rahmati.
Wato Abubakar Muhammad ɗan Ɗahiru yana cewa Allah ya ƙawata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da adan nan na rahama.
Fakana kaunuhu rahmatan wa jami'u shama'ilihi wa sifatihi alal halqi.
Manzo Allah kasancewan manzo Allah rahama ne, baki ɗayan tadodinsa da siffofinsa rahama ne ga talikai.
Alal halqi. Faman asabahu shay'un min rahmatihi
Wanda wani abu ya same shi daga rahaman manzon Allah
fa huwa najin fi daraini
shine wanda ya tsira fi ni duniya da lahira daga dukkan abin ƙi, Walwasilu, kuma shine mai saduwa fihi ma a cikin su ga dukkan abin da yake so.
min kulli makruhin wal wisali fihi ma wal wasilu fihi ma ila kulli mahbubin
Allah ya sa mu ciki.
Amin, amin.
A la tara
Anna Allah ta'ala yaqulu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
ba ka gani Allah maɗaukaki yana cewa lil alamin.
Fa kanat hayatuhu rahmatan.
Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai da ya rahama ce, kuma da Allah ya dawwamar da shi a cikin mu rahama ne, wa mamatuhu wafatin sa ma rahama ne.
Na'am, wa mamatuhu rahmatan. Rahmatan. Qala sallallahu alaihi wa sallama.
Wato kaga rayuwar annabi rahama ce, domin Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, matuƙar kana cikin su to Allah ba zai musu azaba ba.
Rahama ce, tafiyarsa rahama ce. Wa anta Wa ma kana La hawla wala wa kan wa mu'azzibun wa hum yastaghfirun.
Wa yastaghfiruna, kuma idan na tafi na ban muku istighfari.
Kama qala sallallahu alaihi wa sallama hayati khairul lakum
Kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kaji ba rayuwata alkhairi ce a gare ku,
wa mauti khairul lakum.
ƙaurana Alheri ne gare ku.
Wa kama qala alayhi salatu wassalamu.
A ƙarashin hadisin sai ya ce tu'raduna ilayya a'malakum.
Na'am.
Ana bujuro min da ayyukanku, abin da na gani mai kyau in farin ciki, wanda na gani mara kyau in muku istighfari.
Na'am.
Kaga wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin san da yake mana a kwancan ma bai huta ba. Yanzu abin da mu saka annabi kenan, yana kwancan ma amma yana mana istighfari. Tuba muke ya Rasulullah.
Tuba. Wa kama qala alayhi salatu wassalamu.
Kamar yadda ya faɗa mai tsira da aminci tabbata gare shi.
Idza arada Allahu rahmatan bi ummatin
Bi ummatin, idan Allah ya nufin rama ga al'umma, qablaha, sai ya ɗauki annabinta a gaban idanta.
qabara nabiyaha qabalaha, Na'am.
E, ma'ana qablaha, kafin ya ɗauke al'ummar baki ɗaya sai ya ɗauke annabinta.
Na'am, faja'alahu faja'alahu la fardan wa salafa.
Laha faraɗan. Sai ya sanya annabin ya zamo wato Faraɗar rigage wanda zai je ya tattare mata duk abin tsoro, wa salafan kuma marigayi na ga.
Na'am, fardan. Na'am, wa salafan. Na'am, azka a tashi nan.
Eh, wa qala Samarkandi duk zai bayanin ayoyin wato Eh, wanda amma shi faraɗu wanda zai je ya tattare maka wata duk damuwa.
Faraɗan marigayi. Na'am, wa salafan.
To ai kaga mu haka manzo Allah ya yi mana, tunda halittun baya a gaban annaba ake halakar da al'ummarsu.
To shi kuma wa salafan.
Eh, ya zamo wa salafan, wato marigayi wanda zai bar wasu.
Na'am.
Da haka kaga annaba a gabansu muke ji Allah ya halakar da al'ummarsu, amma mu Allah bai mana haka ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ɗauke shugaba ya ban mu.
Allah ya sa darajar karanta ashafan nan ya ɗauke wa kowa damuwa a
Amin, amin.
Allah kar kai fushi da mu da wasu wawayen mu suka yi.
Amin. Amin.
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.